Ni da matar ogana, babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Aima kau tashi ta yi, Jamil ya kama ta suka haura sama. Ta yi alwala, sai da ya kamo ta ta fito ya shimfiɗa mata abin sallah kamin ya shirya ya tafi masallaci. Bayan ya dawo, ya zo ɗakinta inda ya iske ta zaune tana karatun Alƙur'ani cikin sassanyen muryarta mai saukar da natsuwa. Murmushi ya yi mata ya ce, "Sannu da ƙoƙari, malamata." Kai kawai ta ɗaga mai ta ci gaba. Sai da ta kai inda take so kamun ta rufe ta aje sa mahallinsa. Idonsa ya kawar daga kanta ya ce, "Didi na kira." To, ta ce ta tashi ta sauko yana biye da ita. A falo suka iske Didi ta ɗaura fuska gam. Dukansu sai da jikinsu ya yi sanyi. Aima ta ce, "Didi na lafiya?" Ƙalau Aima, ke kam ai ba kya laifi. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, Jamil, so nike ka ɗauke ƙafarka daga gidan nan na tsawon wani lokaci har sai ɗiyar nan ta warke daga wannan jinyar tata. Ban ce ka daina zuwa ba, a'a, matarka ce, haƙƙinta na ciyarwa ka zo ka bata da kalamai masu daɗi don samun damar saye zuciyarta. Amma dai zancen a yi raɓe-raɓe ɗaki bai taso ba, na san kun fahimce ni. Ido ya zaro ya ce, "Didi, kin san me kike faɗa kuwa? Matata ce fa, a kan me za ki raba alaƙar da Allah ya haɗa?" Ba raba ku zan ba Jamil. Ina dai so ne ta samu gamsasshiyar lafiya, ta dawo kamar kowa. Kai a taƙaice dai bari in maku gwari-gwari. A matsayina na likitan gargajiya. Yanzu ke ba zuciyarki aka fasa ba aka yi aiki? Kai Aima ta ɗaga tana yin ƙasa da kanta. Yauwa, to yanzu in kika samu ciki, ke kin san harbin da yara ke yi a ciki kuwa? Balle yaran yanzu masu rawar kai da za ki ga tun ciki suke iya shege, wai su 'ya'yan wrestling. Ki ga yaro ya daddage ya daki ƙirjin uwarsa sai an yi da ƙyar zuciyarta za ta daidaita. Ina ga ke da ke da rauni? Ba fata ba, kika samu ciki a wannan yanayin Aima. Sak ƙirjinki zai zama ƙyauren ƙofa. Sai dai mu ga ya wangale zuciyarki na mana disko. In ba sa'a ba, tsoro yana iya sawa mu ma duk mu yi barzahu. To maganin iya kar a soma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Jamil ya ce, yana zaro ido, don shi har ga Allah ya yarda da kalaman Didi. Aima kau kai ta sunkuyar tana murmushi sosai. Kai dukkan wanda zai buga da Didi ruwa yake, gashi ta rikita mata ɗan miji. Didi ta ce, "To ba dai fata ba, kar dai a zo a yi abin da za a tashi ba uwar ba uban." A'a to, ga ƙaddarar yaran zamani da wuyar ɗauka. In ka ji shawarata to, in baka ji ba kanka. Ta tashi ta kama gabanta. Tana faɗin ɗan ƙwal uba, sai fiddo ido yake kamar zomo. Ai yanzu ka gudu don kanka, yaro kamar cingom. Jamil kau da sauri ya kama hannun Aima ya ce, "Sweetheart, yanzu dama kin san da haka shine kika min shiru? Da na sani wallahi ba zan ba, ko da zan mutu, ya Allah, dan Allah tashi mu tafi asibiti a duba min ke." To ai bana son ka mutu ne, shi yasa na baka, kuma ai Allah ne ya wajabta min. Gwara ni na rasa ran nawa akan kyautata ma umarninka. Na san gobe ƙiyama zan samu rabo mai amfani. Rungume ta yayi tsamtsam, idon shi cike da hawaye ya ce, "Na gode Allah da ya bani mace mai hangen nesa da tawakkali. Na kuma ƙara yarda da a shirye kike da bautar aurenki Aima. Allah ya baki tukuicin aljanna. Kuma insha Allahu ba zan sake miki ba har sai an tabbatar mana da samun lafiyanki. Na gode kai ma, ina ma addu'a Allah ya baka haƙuri kaji." Murmushi yayi ya ce, "Amin. Bara na tashi in tafi dare yayi, ki huta ko?" Sosai tsananin tausayinsa ya diran mata. Ta ji kamar ta ce ya yi kwanciyarsa, amma babu wannan halin. Kar ta ɓata aikin Didi. Rakiya ta mai har bakin ƙofa kamun ya tafi yana ɗaga mata hannu. Har ya fita kamin ta sauke ajiyar zuciya ta shige fat ɗin Didi.
Haɗaɗɗen ƙamshin da ta dinga ji ne ya sanya yawunta tsinkewa. Da sauri ta afka, "Didi na, me kike dafa mana haka?" Da sauri Didi ta fito daga kicin tana leƙa bayanta. Ta ce, "Ya tafi cingom ɗin naki?" Baki ta turo ta ce, "Gaskiya ki daina." A fusace ta ce, "Ke dalla tafi can. Namiji baka mishi wargi. Ba su da kunya sam. Sannan kansu suka sani. Yanzu da ba a yi masa haka ba, da yanzu yana nan kamar bindi yana binki. Yanzu shigo ga kayanki na haɗa miki. Gwara ki yi amfani da wannan damar ki gyara kowanne lungu da saƙo na jikinki. Duk ƙarantar namiji babba ne a kan mace. Balle wannan da ya yi kala da Samudawa? Ai na san komi." Zama ta yi tana murmushi don wallahi babu ƙarya a maganar Didi. Tabbas halittar Jamil daban take a cikin halittun maza. Didi ta ɗauko haɗaɗɗen kwano mai kyau ta buɗe. Dage-dagen kazar magani ne da ba za ka taɓa ganewa ba saboda masifar ƙamshin da yake yi. Lomar farko sai da Aima ta lumshe ido saboda masifar daɗi. Ga wani ƙamshi na musamman, sam ba za ka ce akwai wani magani ba, saboda cikin ƙwarewar girki aka yi haɗin. Sai da ta ci rabi kanin ta yi gyatsa ta ce, "Didi na, na ƙoshi." "To aje a firij, da safe kya ci." "To," ta ce, ta tashi ta ije ta wanke bakinta, ta dawo suka shiga fira, sai 10 suka kwanta. Jamil kau bayan ya je gidansu, suka shiga gaisawa da iyayensa inda suke tambayarsa lafiya Aima, ya ce da sauƙi. Babu wanda ya ce mai komi ya shiga ɗakin shi ya kwanta. Sam baya cikin natsuwarsa saboda lafiya Aima ta fiye mai komi. Wayar shi ya zaro ya shiga kiran Dr. Abba. Bayan ya ɗauka ya ce, "Ango, kai ne da daren nan?" Cikin rashin walwala Jamil ya ce, "Akwai matsala wallahi." Nan ya shiga kora mai bayanin abin da ya faru da kuma abin da Didi ta ce. Dariya sosai Jannat ke yi da ke kusa da Dr. Abba don ta ji komai. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Ka ce masa haka ne." Dr. Abba da ke zuba murmushi lamarin Didi ya ce, "Haka ne Jamil. In aka yi ma mutum aiki ai ba a so yana aikin wahala. Tsawon wata 3 ake ɗiba ko buta ba a so ya ɗauka saboda condition ɗin da yake ciki. Amma ba damuwa insha Allah akwai maganin da zan ba Jannat ta kai mata gobe. Allah ya kiyaye gaba kaji." Sosai muryarsa ta shiga rawa yana faɗin, "Allah ka taimake ni. Dakta, in Aima ta samu matsala ba zan yafe ma kaina ba. Ka yi mata addu'a kawai," ya ce, cikin tausayin Jamil ɗin, don shi ya tabbata Aima ta warke, don ba ta da ƙan jiki. "Ok, ok, insha Allah," ya ce. Yana kashe wayar ya tashi ya ɗauro alwala ya shiga nafila da nema mata sauƙi. Bayan ya gama ya ga 2 saura na dare, nan ya ɗauki wayar shi don kiranta. Tunowa ya yi da ko waya ba ta da ita dama, da ta Adnan take amfani, kuma da yaransa za su tafi ta ba su abinsu, don a cikin haƙƙinsu take. Tsaki ya yi yana aje wayar da jin babu daɗi. Aima kau sosai ta sha baccinta cike da gajiyar da ya tara mata. Washe gari ƙarfe 10 Didi ta shigo fat ɗin Aima ta ce, "Aima, zan je kasuwa yau, in masu saukar tallan nan sun zo, ku ce masu a bari sai gobe." "Kai Didi, masu ɗaukar talla dai ko?" "Au, na manta, masu ɗaukar talla. To Didi, sai kin dawo." "Yauwa," ta ce, tana ɗaukar hanya. A bakin gate suka haɗu da Baba Ali da Sadam suna fira. Kallon Baba Ali ta yi da sauri kuma ta ɗauke kai tana gyara mayafinta. Shi kan murmushi ya yi ya ce, "Didi, yara sai ina haka? Ba tare da sallama ba." Murmushi ta yi, tana dawowa kusa da shi cikin ladabi ta gaida shi, da tambayar ya tsufa. Ɗan murmushi ya yi ya ce, "Tukunna dai." Dariya sosai Sadam ya yi, kamin ya ce, "To, yau Baba yaro yake, bari in zo." Ya yi ɗakin shi yana dariya. Didi kan miƙewa ta yi ta ce, "To, ni bara na je kasuwa na dawo." Kanshi ya maida bisa wuya ya ce, "Ko na raka ki? Na miki dakon abin da za ki siyo." "La, kai ko ka iya sakar ma babba kunya. A'a, malam barshi ka huta."
Sai dai ka faɗa min in akwai abin da kake so zan zo ma da shi. Cikin jin daɗi ya ce, to, a zo da abin da ya dace da dattijo kamana. A'a malam, ba wani dattijo. Sai dai na dawo. To, Allah ya kiyaye man ke amaryata, ya ce yana washe baki. Dariya ta yi, tana wani sake sabon taku. Kamin ta fita daga gidan tana murmushi da faɗin, dattijo bawan Allah, ya ga komi tsamtsam, yo. Yo uban wa dama zai ƙi rububina, ai sai marar sa'a. Yanda Allah ya sa man tausayinka, za ka sha hidima. Dama ga ka ɗan cakwal kamar muciya, har ma fallen zane sai na sawo, in dinga saɓa ka ga baya, in yi aikin gida da kai. Kai tsaye kasuwa ta tafi, ta shiga ta sassawo kayan tsimi haɗaɗɗu irin na Ummi Aisha, masu tasiri ga jikin lafiyayyar mace. Da ta gama ta zauna aka haɗa mata maganin sanyi, infection. Kuɗin ta biya, ta tsaya ta tari mai napep ta yi unguwarsu. Kai tsaye gidan Asaben mai unguwa ta nufa. Murna sosai suka shiga yi da ganin junansu. Ta ce, ke akwai labari, tashi mu je gidan Hajiya Murja. Na san ko na je gidanta cewa za ta yi ba ta iya tafiya ba. Kin san ciwon cin nama duk ya cinye 'yan guntayen gaɓoɓinta. Dariya Asabe ta yi, ta ba ta hannu suka kashe ta ce, mu ko ga mu nan daram, ciwo ma bai ga fuskar haye mu ba sam. A'a Asabe, kar ki yi shishshigi cikin hurumin Ubangiji. A dai dinga cewa insha Allah. A to, tashi mu je. Allah ina gaya miki Didi, ni sam bana ciwo. Hmm, tashi dai mu je, ina da abin yi. Na baro Aima da Malam, ban musu girki ba. Tashi ta yi ta ɗauki mayafi tana ƙara koɗa lafiyar jikinta. Didi ta ce, ni dai Asabe, kin ishe ni wallahi da alfahari akan lafiyanki. To waye jemamme ne haba? Ke wallahi Didi dole in yi alfahari. Ciwo sam bai samu fus. Kan ta ƙarasa wani shaƙiyin yaro ya yanko da gudu da baro ya yi gaba da Asabe. Zan so ku ga yadda yake gudu da ita. Didi ma ta dage da 'yan ledojinta tana gudu tana bin su. Shi kam gudu yake yana dariya da faɗin, Baba Asabe, a ƙara wuta ne? Uwarka ubanka, ina jin jiri, don Allah ka sauke ni. Ka ji ƙaina, Asabe ta ce tana zindima salati. Tsayawa ya yi yana kwasar dariya tare da ziddo ta daga baron. Asabe kau tangal-tangal ta fara, tana jin yadda bango ke matsowa da gudu yana matsawa baya, tsabar jiri. Duk abin nesa kusa yake dawo mata, kamin kuma ya koma nesansa. Didi kam tana ƙarasowa ta ja birki tana sauke numfashi da faɗin, kai amma wannan jikan Hanne, abokiyar zamanki bai kyauta ba, shege kai kamar dutsen guga. Ke ma Asabe ai kina da laifi. Kin gani dai ko? Kin ga sai da na ce duk abin da za ki ce ki bar cika baki. Kuma kalmar insha Allah ta kama bakinki ko? Kuka Asabe ta sa ta ce, don Allah ki tsaida man mai motar nan Didi, kar ki bar shi ya gudu. Didi ya kassara ni. Didi sosai ta sa dariya, tana ansar bokitin ruwan da wata yarinya ta ɗebo ta sheƙa ma Asabe. Ajiyar zuciya ta ja tana sauke numfashi da goge fuska ta ce, wai Allah na. Didi ta kama ta ta ce, mu je dai can kin huta. Da ƙyar Asabe ta tashi, Didi ta kama ta suka ƙarasa tafiya kaɗan, suka shigo gidan Hajiya Murja. A sauran gidan suka iske ta zaune ta miƙe ƙafafuwa ɗaya daga cikin jikokinta suna mata tausa. Didi ta ce, kin gani ko Asabe? Ai dama na ce miki tana nan ana lindarta. Ina ma amfani, ga 'yan gaɓoɓin gudul-gudul, ba wani tsawon arziki ne da su ba, kamar karas ɗin goma. Hararta Hajja Murja ta yi, ta ce, ke Adije, tashi, na san wannan matar wulaƙanci dama ta zo ta yi min. Tashi ɗiyar ta yi tana gaida su tare da sakin dariya. Tana wucewa suka zauna Didi ta kalli Asabe da ke ta fiddo ido. Har lokacin bata koma daidai ba. Ta ce, wai kun san menene? Gabaki ɗaya suka haɗa baki wajen faɗin a'a. Hmm, Sai da ta ɗauki lokaci kamin ta ce, "Aure fa zan yi." "Au me?" Suka haɗa baki wajen tambaya. Gira ta ɗaga musu tana faɗin, "Raskau aure. Bayan shekara 25 da mutuwar miji, ga wani kuma ya dallo kai." Gabaki ɗaya suka kwashe da dariya suna faɗin, "Ikon Allah." Hajja Murja ta ce, "Ai kau za a bugi ƙwarya a ci uban sabada wallahi. Bikin Didi ai namu ne. Yanzu dai Didi abin da ya kamata mu haɗa kuɗi wajen fara gyara ki ciki da bai. Ga ma wata bagaruwa can sabuwa ce mai kyau, zan samo ganyen magarya a tafasa shi, ki fara shiga ciki, ko ya kuka ce?" Kai amma wallahi ba ku da kirki ku kam. Yo uban mi zan dasashe? Ni wallahi tsoho ne zan aura tukub. Auren buta za mu yi. Iyaka in samu lada. In dai an ɗaura auren ina gayyatar duk ƙawayenmu a zo a ci a sha a tura kallabi. Amma ko farasitamol ba sha zan ba. Ai ba lalataccen tsufa ya same ni ba. Kai wallahi Murja kin ma kashe ni. Sai gani cikin ƙatuwar roba kamar kifanya. Wai da sunan ina so na matse ƙofar guga ma ta ci uwarta. Gabaki ɗaya suka fashe da dariya, nan ta tashi ta ce, "Dalla ni ba ni bagaruwa in tai in kai ma jikata. Ya fiye min wannan maganar taku marar amfani. Da ma ban zo ba, tsaffin banza, da na yi aure watsar da ku zan yi, tun da gantalallu ne ku." "A'a, me yayi zafi Didi?" Cewar Asabe tana miƙa jin gadon bayanta na ciwo. Hajiya Murja kuma kira ta ƙwala ma Adije ta zo ta kawo masu. Didi ta ce, "Tashi mu tafi Asabe." Asabe ta ce, "Wallahi babu inda zan tafi. Sai dare ya tsala. Wannan ɗan iskan da ya kwashe ni na san jira na yake. Je ki kawai, sai mun yi waya. Ko kuma gobe ina nan zuwa, don har yanzu jin jiki nake yi." To, ta ce ta yi masa sallama ta fita. Kai tsaye gidan ɗanta ta faɗa Malam Habu da sallama. Layi ne sosai na 'yan markaɗe cike da gida. Cikin farin ciki ta ce, "Kai alhamdulillah, amma na ji daɗi wallahi. Allah ya ƙara ma kasuwa albarka Baraka." Innar su Jamil kau ganin Didi ya sa ta kashe injin ɗin tana oyoyo Didinmu. Maraba lale, ina ta cewa zan je in ganki. Ke matsa can Baraka ki bani waje. Ke dai kullum kanki a tulu yake wallahi. Ban san sadda za ki waye ba. Gabaki ɗaya Jamil ya sa miki jin kunyar Aima. Ko sakin jiki da ita ba kya yi. Ai sai ta ga kamar ba ki son ta. Ai ba haka ake sarakutar zamani ba. Ke ba ki ga yanda na maki ba? Yanzu dai tashi je ki ida musu ki dawo. Ina mai gidan? Baraka ta yi dariya ta ce, "Aiko Didi sun je ƙauye. Amma mun yi waya da shi yana hanya, insha Allah yanzu kin gan shi." To shikenan. Je ki, bari in tuna baya. Ta ƙarasa tana faɗawa ɗakinta inda komi yake tsaf. Kwanciyarta ta yi a kan tabarma tana tunanin to ina Jamil da Kabir ne oho. Tana wannan tunanin ta ji an kashe injin ɗin. Baraka na faɗin, "Didi, ko kin yi bacci?" "A'a, me yayi zafi? Na baro Aimata." Ta ƙarasa tana fitowa da faɗin, "Allah ya ƙara dawwamar da tsaftarki Baraka. Yo, ai na sa tunda na yi balaguro in na zo zan iske ɗakin ya cika dam da shara." Murmushi ta yi don faɗin, "Ga maganar su malam nan ƙofar gida." "Oh to madalla," ta ce. Tana zama bisa tabarmar da aka shimfiɗa sai kam gashi sun shigo da shi da Jamil da Kabir ɗin. Sannu suka hau yi mata, yayin da Jamil ya yi ƙasa da kai bayan ya gaida ta ya ce, "Ya jikinta?" Ido ta zuba mai kamin ta ce, "To da ɗan sauƙi, yanzu ma magunguna na sayo mata." Ta nuna mai ledojin hannunta. "Ya subhanallahi, Didi, don Allah wane hali take ciki? Kuma shi ne sai kin baro ta ita kaɗai? Me yasa baki min waya na zo ba?" "A'a to sannu. Sannu jikan Zubaida." Kamar abin jira sai tambaya? Kai dai na ce ma da dama-dama. Jamil ba shi kenan ba? Ni dai ban hane ka zuwa ba, iyalinka ce.
Amma dai a kiyaye don Allah saboda buɗewar ƙirji. Ai bata ma rufe baki ba ya tashi ya zura takalmansa sauri-sauri ya faɗa motar shi ya yi gidan Aima kamar zai tashi sama. Innarsu kau ita ma a ɗan ruɗe ta ce, "Didi, ba ta da lafiya ne Aima?" To masu sauraro, bari mu dakata a nan.